Ka ji wani kukayen wasu aljanu.
Ai kawai jejin nan abin da zai faru kawai dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Shi sa malamin nan naje na da cewa jajin na mun kula.
Ai kawai tarawa za a yi a kula, kawai a tsaya a kula.
Kan mutum wani ya riga ya
Yawwa.
Eh.
Garin tashin wancan kuma.
Hakan za mu
Wancan ba wuyan kwarangol ba ne?
Za mu daure.
Ai kawai daurewa za mu yi, ba ka duba aboki mana. Ka duba.
Kai, Me ke faruwa?
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Ku shiga wallahi.
To dan
Ko bikin shaidan, ko bikin shaidan.
Ake dan kuma
Shedanu ake.
Za ka raina hankali.
Yanzu dai kun ga mun shigo cikin jejin nan.
Mun sha wahala.
Mun sha wahala.
Ko rabin tafiya ba mu ci ba, amma kan irin wahalar da muke sha.
Ƙwarangwale muka gani a baya.
Ka gani fa.
A yawon tsoro abun nan wallahi.
Gaskiya bari dai ni in je in
Anya ko ba mu juya gida. Ina ka iya cewa Ko ka haɗu da abinci, ko kaza ka haɗu da
Komai fa. Ka ji dai me ce Ko kaza ka ci kakkaci.
To shikenan ba.
Ka gani.
Allah ba da sa'a.
Allah ba da sa'a.
Allah ya tsare.
Kai, Allah ban abinci, wata shagiyar yunwa nake ji gaskiya. Kai. To.
Anya ko wannan lafiya?
Har yanzu fa bai dawo ba.
Gaskiya mu tashi mu
Wajen awan sa fa 8 fa.
Gaskiya ko kwari dai mu je mu
Zo mu je mu duba.
Kwari mu je mu duba. Abin da ya faru da shi ma za mu. Ai. Ka gane, duba mana can ko duba mana can.
Duba mana nan ka ga yana nan.
Mu ha mu bi ta nan, mun yi ta nan.
Ba mu fita nan mu duba.
Lillahi wa inna ilaihi. Me ya faru da wannan? Kalle shi.
Wannan me ya ci wannan? Abinci ne.
Abu da malamin ne ya ce ka a ci abinci, ka a ci abinci, ga gani. Yanzu shi kenan wallahi gashi gashi, kalli abinci ya ci.
La ila.
Abinci ya ci.
Sai malamin ne ya ce kar su ci abinci.
Ga yi nan Ga yi nan ya zo ya ci.
Ka ci abinci. Kai, to yanzu me za mu ci?
A wajen za mu bar shi. Dole dai mu tafi mu rabu da shi a wajen.
Gaskiya da ba ya ci za mu iya.
Anya ko ba zan ƙara shi abincin ba.
A'a, kai ma an ka ci mutuwa za ka.
Kai ma kar ka ci ka mutu fa.
Kawai ka yi haƙuri mu tafi.
Kar ka manta fa, tunda malamin ne ya ce ma Kaga fa abincin fa dan Allah fa kamar wani ya ci ya rage fa.
Amana ba muka ɗauko ba. Shi kenan, ga nan mun dawo mu uku, muna tafiya mu huɗu, amma yanzu kan da mu ci Allah ya ji kanta.
Wancan ma mutum kenan maimakon da a rasa bi sun rasu.
Duniya.